فلا مضل له، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata mun shiga daren Laraba, daren 7 ga watan Safar, hijira Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1448, wanda ya daidai da 21 ga watan Yuli shekara ta 2026. Muna ƙara gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a gurin kowa. Cikin nimar Allah da yaddarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara da fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Yamu Motors da ke nan kwanan MTD, Sabon Garin Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, don ci gaba da karatun littafin Tariqus Salihin na babban malamin musulunci a Sheikh Abdulsalam Ibn Wahid Bali. Allah ta'ala ya haɗa mu da shi a gidan aljanna. Wannan shine karatunmu na 28 cikin jerin gwanon karatukan wannan littafi mai albarka. Muna cikin Kitabu Sala, matattaran bayanai game da sallah. Muna cikin babu fadlu qiyamil laili, babin da yake magana akan falalar tsayuwar dare. Idan yan uwa su tuna, malam ya kawo ƙananan babubbuka har guda 17 wanda musulmi yake samu na falala da alkhairi matuƙar yana tashi yana yin sallah da daddare a lokacin da mutane suke yin bacci. A yau za mu tashi gaba na 18 inda malam ya sa attanafusu fi qiyamil layli. Ana son attanafus. In aka ce attanafus shine tsere, ko ka ce gasa, ko ka ce rige-rige, fi qiyamul layli, ainihin tsayuwar dare. Ma'ana idan ka samu labarin wani yana tsayuwar dare, to kai ma ka yi gasa da shi. Ma'ana kada alkhairin da yake samu kai ya subuce maka. Ina fata an gane. To ba a ƙiyamun laili ba, ku bani hankalinku nan jama'a musulmi. Duk aikin alkhairi ana tsere. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard. Sabiqu ila magfiratin min rabbikum falyatanafasu mutanafisun. Wani ka lura da duk Litinin da Alhamis sai yayi azumi, wala kai koyi da shi. Wani ka lura da shi da an kira sallah zai wuf ya shigo masallaci ya nafila, ka yi gasa da shi. Wane da wani ya tashi yana neman taimako yana taimaka mai. Wane akwai zumunci, wane akwai gaida mara lafiya, to ka yi ƙoƙari ka yi gasa da shi. Kuma idan ka kalli rayuwarmu a yau, gasarmu tana ƙarewa ne a riga, haka ne, mota, gida, waya, aure. Ana ganewa? Har gasa ake, matan ka nawa? Dube ka da mata ɗaya, to wani ya ƙara aure, ni ma barin ƙara. Duk ba laifi ba ne, amma ka yi gasa ga inda za a shiga aljanna. Ina fata an gane wannan. Allah ka taimake mu. Mala ya ce fi sahihaini, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, an Abdullahi ibn Umara, daga Abdullahi dan Umaru radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yadda a gare su su biyu, shi da baban shi. Qala ya ce Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yaqulu, yana cewa, la hasada illa ala ithnataini. Babu inda ya halasta musulmi ya yi ma ɗan uwan shi hassada sai a ɓangarori guda biyu. Hassada kala biyu ne, ku ba na hankalinku nan. Akwai hassada mahmuda, akwai hassada mazmuma. Idan aka ce hassada mahmuda, ita ce hassadar da shari'a take yabanta. Hassada mazmuma ita ce hassada da shari'a take zarginta, take kyamata. Amma malamai, saboda sunan hassada ya yi muni, su idan suka tashi sai su kira abin da gibba. Abin da ake nufi da hassada a dunkule kala biyu ne, mai kyau da mara kyau. To mara kyau ita ma ta kasu gida biyu. Kuna ganewa? Da zan tambaye ku in ce hassada a dunkule kala nawa ne, me za ka ce? Kala biyu. Da wace da wace? Da mai kyau da mara kyau. To ita mara kyan ita kuma ta kasu gida biyu, da mara kyau da mafi rashin kyau. Kun gane? Dukansu ba su da kyau, amma ɗaya ta fi muni. Hassada mara kyau shine Allah ya ma mutum wata ni'ima ta dukiya ko ta ‘ya'ya ko ta ilimi ko ta sutura ko ta ɗaukaka ko ta matsayi, sai ka dinga yin baƙin cikin ina ma ya rasa wannan ni'imar kai ka samu. Kun gane? Allah ya mishi ni'ima, ka yi burin ya rasa ni'imar kai ka samu. Wannan sunan shi hassada mara kyau. To akwai hassada da tafi wannan rashin kyau. Allah ya ma mutum ni'ima, ka yi burin ya rasa ko kai baka samu ba. Kun ko gane? Yana da mota misali, sai kana bakin cikin ina ma motan nan ya rasa ta ka zama kai kake da ita. Wannan abu ne mara kyau. To wanda ya fi wannan munin shine ya rasa motar, shi bai samu ba, kai baka samu ba. To duk wannan faɗa da Allah ne. Allah yana cewa am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahima al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan aziman faminhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu wa kafa bi jahannama sa'ira. Allah ya ce ko suna mutane hasada ne akan abin da Allah ya ba su na falala? Sai Allah ya ce faqad atayna ala Ibrahim alkitab wal hikma. Zuriyar Annabi Ibrahim an ba su littafi da hikima, ma'ana an ba su annabta. Wa atainahum mulkan aziman, kuma mun ba su mulki mai girma. Da haka duk wani wanda ka gan shi da gida ko da mota ko da 'ya'ya ko da ilimi ko da matsayi, ba yin kan shi ba ne, wa ya bashi? Idan ka ja, da wa kake ja? Da Allah kake ja. Allah ka raba mu da hassada. To da hassadar da za ka yi burin Allah ya raba mutum ka samu, da hassadar da za ka yi burin Allah ya raba shi da ni'ima ko baka samu ba, duk bai da kyau. Amma akwai ɗaya hassadar da Annabi ya halasta wanda malamai suke ce mishi gibba. Gibba kamar ka ce buri. Allah ta'ala ya mauna ni'ima, sai ka yi burin ina ma Allah ya bar shi da ni'imarsa, kai ya maka irin wannan ko wanda ya fi wannan. Wannan ba laifi ba ne. Kun gane? Ka ga wani da tamfatsetsen gida, ka gan shi da 'ya'ya abun ban sha'awa, ka gan shi da haddar Alƙur'ani, ka gan shi ya iya kiran sallah, ka gan shi yana taimako, sai ka ce ina ma kai Allah ya ma wannan ni'imar, ba tare da shi ya rasa nashi ba. Kun gane wannan? To shine malam yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la hasada, baya halasta ka yi hasada, shine ka yi burin samun ni'imar wani, illa alafnataini, sai dai ga ɓangarori guda biyu. Na farko, rajulun, wani mutum ne, atahu Allahu alkitaba, wanda Allah ya sare mishi alqur'ani. Alkitabu ne shine alqur'ani.
Wa qama bihi, ya tsaya da alƙur'anin nan ana al-laili, kullun cikin dare yana karanta abunsa. Wannan sai alarammomi, sai garada. Ko jiya na ga wani gardi a waya yana wa'azi, sai na zargi kaina. Yake cewa ka san abin da kake sai ka ɗauka kowa ma yana yi, mai kyau ko mara kyau. Yana cewa babu wani musulmi da yake da uzuri da zai ce wai shi bai da lokacin karanta Alkur'ani da daddare na awa 6. Wai awa 6 fa, wai ba ka da uzuri. Ya ta faɗa, ya ce oh, to ba da daddare ba, a 24 hours ma wa ke karanta Alkur'ani awa 6? Sai ya ce duk uzurin da za ka kawo, Allah ya faɗe shi a cikin suratul Muddathir ko Muzammil, ƙarshen surar. Allah ta'ala me yake faɗa game da sallar dare? Da Allah ta'ala ya maganar a tashi a sallar dare a yi karatun Alƙur'ani, sai ya kawo masu uzurruka guda uku. Alima an saye kuna minkum marda. Allah ya ce muna san da cewa cikin ku akwai marasa lafiya. Rashin lafiya uzuri ne ko ba uzuri ba? Wa akharuna yadribuna fil ard yabtaguna min fadlillah. Allah ya ce akwai waɗanda su kuma fatake ne, cikin dare ya kama hanya daga Kaduna zuwa Lagos yana bayan tirela. Wannan uzuri ne ko ba uzuri ba ne? Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Akwai waɗanda su kuma saboda uzuri mujahidai ne ma, suna wajen yaƙi don ɗaukar ma Allah. Sai Allah ya ce da mara lafiya da direban tirela, matafi wanda zai kama tuƙi tun bayan isha ya ha asubahi, da wanda zai je filin daga ya yi yaƙi, dukansu suna da uzuri ko ba su da shi? Sai Allah ya ce faqra umma ta yassara min. Kai mara lafiya ta yi cikin dare ka yi karatu. Kai direba wanda yake fatauci, kai ma kai karatu. Kai mai yaƙi don ɗaukar ma Allah, Allah ya ce faqra umma ta yassara minu, ka karanta abin da ya sauƙaƙa cikin Alƙur'ani. To shi fa wancan gardin yana cewa wai abin da ya sauƙaƙa shi ne kai karatun awa nawa? To idan abin da ya sauƙaƙa kenan, to idan abin da ya yawaita ne kuma fa? Kun ba gane Hausa? Wai wannan awa 6 kana karatu Alƙur'ani, wai ɗan wannan abin da ya sami kenan. To shi yasa idan kana kallon ibada wasu zaka zargi kanka, ko ba ka zargi kanka ba? Tsakani da Allah, a ce yanzu ka ware awa 6 kana karatu Alƙur'ani, wai wannan baka da lafiya kenan, ana maka ƙarin ruwa, kana kwance a shika, to ka karanta Ƙur'ani awa 6. To ran da kake garau kuma fa awa nawa zaka karanta? To shi yasa ga wata ka'ida na sha faɗanta, ku riƙe ta. Kuma wannan ka'ida ita ce ka'idar Bahaushe asali. Bahaushe bai da a gidan shi arsa makarancin Alƙur'ani ba. Shi yasa za ga mutum a daji ko a ƙauye yana noma buhu 1000, wani ya noma buhu 3000, wani ya noma buhu 5,000. Na ga mai noma buhu 5,000, amma saboda fallar Alƙur'ani sai ya turo ɗan shi makarantar allo yana bara. Yanzu yaron da yake bara ake ba shi guntun tuwo, kuma uban shi yana noma buhu 1000 ko 2000 ko 3000. Kai ka san darajar abin da yake koya ya sa ɗan shi wannan wahala. To ku riƙe wannan ka'idar daga bakina daga yanzu. Duk yanda za a yi a familin ka ka samu hadacin Alkur'ani guda ɗaya. Duk yanda za a yi a ƴaƴanka ka samu ne zama mahaddacin Alkur'ani. In so samu ne duka, in ba su samu ba ko mutum ɗaya, domin nassi ya tabbatar da mahaddata Alkur'ani suna ceto ran tashi alkiyama. Yanzu duk ɗan arziki aka zo ran tashi alkiyama ya dace Alkur'ani, aka ce ya ceci mutum 70, da wa zai fara? To kai ba 70 ba, ko bakwai aka ce ya ceta, ko da ba su shiga ko ba su shiga ba. Kai kaddara mutum biyu aka ce ya ceta, wa zai ceta?
Kai kaddara a ce mutum ɗaya aka ce ya ceta, wa zai ceta? Ba kai ka sa shi a makaranta ba? Ai za ka kalli sanadiyar haddar. Da haka ku yi ƙoƙari 'ya'yanku su yi haddar Alƙur'ani. Ku yi haƙuri da duka, ku yi haƙuri da hantara, da duk abin da za a yi ma 'ya'yanku in dai akan Alƙur'ani, ku daure ku jure. Alherin ya abin da zai biyo baya ya fi matsalar yawa. Shi dai Ƙur'ani, annabi ma sai da ya sha wuya. Annabi ma da za a koya mai sai da aka shaƙe shi, aka matsa annabi, aka ce karanta, ya ce ban iya ba. Aka ƙara matse shi, Allah ya ce inna sanulki alayka qawlan. Duk wanda yake tsammanin wai ɗan shi ba za a da kai ba, ba zai sha wuya ba, to ya yaudar kanshi. Da haka idan Allah ya ba ɗanka Ƙur'ani, ko ya baka Ƙur'ani, ko ya ba makwabcinka Ƙur'ani, ko ya ba ɗan makwabcinka Ƙur'ani, kai kuma baka da shi, to babu laifi kai hassada irin ta shari'a. Me hassada? Wane da Allah ya bashi Ƙur'ani, ni ma Allah ka bani. Amma nashi yana can abin gare shi, ni kuma Allah ka bani irin nashi ko wanda ya fi wannan. Wannan babu laifi. An gane wannan jama'a? Hassada a dunkule kala nawa ne? Kuna tare da ni? Kala nawa ne? Wacce da wacce? Mara kyan kala nawa ne? Da wacce da wacce? A'a, ba mai dama dama. Da mai muni da mafi muni, da mai muni da mafi muni, dukansu ba su da kyau. To mu dawo mai kyan. Ita mai kyan ita ce Allah ya ma wani ni'ima, ka yi burin Allah ya yaya da shi, ya bashi da abinsa, kai kuma ba ma inda kum yanfadu ma inda Allah ba. Abin gurin ku yana karewa, na Allah baya karewa. Kun gane wannan? Annabi ya ce la hasada, babu hasada kyakkyawa, illa ala ithnataini, sai ga ɗabi'u biyu. Rajulun, wani mutum, atahu Allahu alkitaba, Allah ya bashi alqur'ani, wa qama bihi, ya tsaya da alqur'ani shi, ana laili, cikin dare ya tashi ya sallah ko ya muraja'a. To babu laifi kai burin dama kai ne. Wa rajulun, da wani mutum, atahu Allahu malan, Allah ya bashi dukiya, fa huwa yatasaddaqu bihi ana al-laili wan nahari, yana sadaka da wannan dukiyar da daddare da rana. Sai kai burin, oh, ina ma ni ne wani. Yanzu mu muna da wasu masu kuɗi a garin nan da ba za mu manta da su ba. Daga ciki akwai Alhaji Haruna Danja, ba za mu manta da shi ba. Ya yi mana masallacin Juma'a a daidai lokacin da duk jihar Kaduna ba masallacin Ahlus Sunna irin shi. Ya yi mana idi wanda yau filin idin Ɗanja miliyan 100 ba za mu sai da shi ba. To ka ce da ma kai Allah ya mu wannan, wannan ba laifi ba ne. Alhaji Maje ya ba mu makabarta a Dambo, yau kusan shekara 50 ana binne mutane, kuma za a kai wani 50 ana binne mutane. Ƙarni guda duk musulmi ya ba su two two bedroom. Kowaye kai a Zaria, kafin ka mutu Alhaji Maje ya baka two bedroom. Kabari shakku ba two bedroom ba ne? Akwai wanda aka yi musu ma three bedroom, lahadu kenan ko? To ka ce ka da ma ni Allah ya baiwa wannan dukiyar. A lokacin da ya sai wannan makabartar, fan 1000 ya saye ta. Kun san nawa ne fan 1000? 2000. Kudin biredi, kuɗin biredi. Yanzu ga makabartar nan akwai wani fuloti a gabanta, mun je za mu siya, muka ce a sa mana kuɗi, aka ce to ku kawo miliyan 120 ku zo a yi magana. Shi 2000 ya siyar, ya siya. Shi yasa bari da muku ta ka'ida: duk lokacin da aka ce a taimaki addini, kai maza ka taimaki addini. Idan ka ga kuɗin sun yi yawa, nan gaba wannan kuɗin bai wuce kuɗin break ɗin yara ba. A lokacin da ya ba da 2000, kuɗi ne ko ba kuɗi ba ne? Yanzu 2000 aka karya da ita. Da haka duk lokacin da aka zo neman taimako, za a sa sola, za a ƙara batir, za a sai mic, za a yi masallaci fenti, za a yi kaza, maza ka yi. In ba ka yi ba, kuɗin lalacewa suke. Da haka in ka ga mutum Allah ya bashi dukiya, yana sarrafa dukiyar da daddare da rana, ka ce da amma ni Allah ka ba wannan kuɗin. Ma'ana shi ka bar shi da kuɗin shi, Ni ma in yi irin shi. To wannan ya halasta. To irin wannan hasadan malamai suna kiranta da gibba. Me suke ce mata? Gibba. Shine kayi burin Allah ya basu da ni'imar su, kai kuma ba ya baka wannan. To Allah ka ba mu Qur'ani mu dinga karanta shi dare da rana. Ya Allah, ka ba mu dukiya mu dinga yin sadaka dare da rana. Wannan hadisi yana nuna mana babu laifi ka yi burin Allah ya baka ni'imar wani ba tare da wancan ya rasa ba. Kuma za mu ji falalar haddar Alƙur'ani da fahimtar Alƙur'ani da aiki da Alƙur'ani. Sannan kuma hadisin yana nuna mana wato akwai suka ga wanda ya haddace Alƙur'ani baya karantawa. Idan ka haddace kuma ka dinga karantawa. Kuma hadisin yana nuna mana falalar yin sadaka, kuma mai yin sadaka abin a yabe shi ne. Sa'annan kuma hadisin yana nuna mana illar kana da dukiya ba ka sadaka da ita. Jama'a, duk wanda ya samu kuɗi ya yi ƙoƙari ya taimaki wani da wannan kuɗin. Abin da ka ba wani shine naka, wanda ka ci ba naka bane. Allah ka taimake mu. Babi na 19, zikirun man qalahu inda istiqabihi ustujiba Allahu du'a'ahu. Shi kuma wannan wani zikiri ne za a koya mana, wata addu'a ce. Duk wanda ya faɗa addu'ar lokacin da ya farka cikin dare, duk abin da ka roƙa Allah zai karɓa maka. Jama'a, yanzu a masallacin akwai wanda bai da damuwa? Kowa yana da damuwa. A masallacin akwai wanda bai da buƙata? Kowa yana da buƙata. To ga albishir ana maka, za a koya maka wani karatu. Idan Allah ya taimake ka ka farka cikin dare, kana farkawa kai addu'ar, kai wannan zikirin, to ka gaya ma Allah damuwa ka zai yaye maka, ka gaya ma Allah buƙatar ka zai biya maka. Allah ka biya mana bukatunmu. Mala yace, rawal Bukhari an Ubadata ibn Samit radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من تعار من الليل فقال: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله، ثم قال: اللهم اغفر لي، أو دعا، استجيب له، فإن توضأ وصلى قبلت صلاته صلى الله عليه وآله وسلم. ما yake an samu hadisi wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito daga Ubada dan Samit, Allah ya kare yadda a gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce: man ta'arra min al-layli, duk wanda ya farka cikin dare, ka kwanta sai fitsari ya kama ka, ko zafi ya dame ka, ko baccin ya ɗauke, ko ka ji wani ƙara, ko aka tashe ka, ko wani dalili ya sa ka farka cikin dare, faƙala, sai ka ce: La ilaha illallah wahdahu la sharika la, babu wanda ya cancanta da bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya, lahul mulku wa lahul hamdu, ka ta fara mulki na Allah ne, godiya ta tabbatar ma Allah, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Alhamdulillah, na gode ma Allah, wa subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Allah, wala ilaha illallah, ba wanda ya cancanta da bauta da gaskiya sai Allah, wallahu akbar, Allah mai girma, wala haula, banda dubara, wala quwwata, banda wani ƙarfi, illa billahi, sai inda Allah ya yi da ni. Thumma qala, bayan kai wannan addu'ar ko wannan zikirin sai ka ce: Allahumma ighfirli, Allah ka gafarta mu. Au da'a, ko kuma kai wata addu'a ta daban, ka ce: Ya Allah, ka auren mun da 'yata, ko kuma ya Allah, ka biya mun bashi na, ko ya Allah, ka bani lafiya, ko ya Allah, ka kai ni Makka, ko ya Allah, ka bani gida. Istujiba lahu, annabi ya ce Allah zai karɓa maka. Wannan fa ana magana ko akan gadonka ne, akan gadonka kawai ka farka ka ce: La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillahi wa subhanallahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Sai ka daga hannu, Ya Allah, ka biya mun bashi. Ya Allah, ka bani lafiya. Ya Allah, ka yi min kaza. Annabi ya ce Allah zai maka. Fa in tawadda, in ko himmarka ta wuce ka yi addu'a akan gado, ka iya tashi ka yi alwala, wa salla, kuma ka yi sallah, qubilat salatuhu, Allah zai karɓi sallah. Abu ne yana nuna maka falalar ambatan Allah a cikin dare. To idan kana so ka more makaratu, in aka yi maka karatun, ka yi ƙoƙarin ka yi aiki da shi. Kuma wannan zikirin babu wata sabon kalma da ba san shi ba. Kawai abin da zai maka wahala shine mai jerawa. An gane ko? To wannan zikirin wani sirri ne na ansan addu'a. Idan na karanta, a karanta: La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillahi wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Kaga da kayi wannan, to kayi shimfiɗa. Ko sai ka ɗaga hannu, ce ya Allah, miliyan 2. Ko sai kai kwanciyar ka, shikenan, kai kwanciyar ka. Allah yana wasa? Allah yana zolaya? Allah yana izgili? Yanzu wani ya ga abin kamar wasa ne ko? Wallahi Allah na daban ne. Ka yi da kyakkyawan niyya. Sai dai akwai wata ƙa'ida a addu'a: akwai abin da a ɗabi'ar Allah yana yi, akwai abin da ɗabi'ar Allah baya yi. Kun gane? Kai ne kake da jalin 50,000, kana sai da yalo. Kaga a ɗabi'ar Allah komai zai iya yi. A teburin yalon nan Allah zai baka miliyan 100. Haka ne ko ba haka ba? To amma a ɗabi'ance, tun da jalin gaba ɗaya bai wuce 2,000 ba, kar ka kamfato abin da ba ɗabi'ar Allah ba ne. Wannan karatun sai ka nutsu da kyau za ka gane. Amma baka gane inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Yanzu kai ne keke take burge ka, kawai sai ka wannan addu'a cikin dare ka ce ya Allah, jirgin sama. A ɗabi'ar Allah zai iya ko ba zai iya yi ba? To amma Allah ya tsara duniya ne akan tsari. Yana baka jirgin sama, hauka cewa za ka yi. To an baka jirgin sama, ka yi yaya da shi? To sai ka roƙi abin da a ɗabi'a za ka iya sarrafa shi, kuma Allah yana abin. Amma fa ina nan akan bakata, babu abin da ya gagara Allah. Ko wani bawan Allah bai rabe a Legas, kankana yake siyarwa, kankana. Amma shi bai da roƙo, bai da buƙata, kama Allah ya kai shi Maka. Yanzu a ɗabi'a, yanzu kankana nawa tebur ɗin kankana yake? A ɗabi'a nawa ƙwallon kankana yake? 1,700 ko? To idan ya sa guda 100, nawa kenan? 100,000, 70 100 ko? To yanzu yaushe har ya sai da kankana, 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 ya haɗa miliyan 8. To amma da yake yana roƙon Allah da kyakkyawan niyya, sai ya zama yana maƙwabtaka da wani Kirista wanda ba musulmi ba. Ran nan kawai shi kuma wannan Kiristan ba a Najeriya yake ba, yana ƙasar Turai. Yana zuwa gari, sai ‘yan uwa suka ji labarin wane ya zo. Bai da kuɗin Najeriya sai dala. Sai ya fito, sai ya ga mai kankana, sai ya ce da Allah ya bashi kankana, zai ɗan sallami baƙi da su. Sai ya ɗauko dala, ya ce wannan menene? Ta ɗauka takardar biredi ce. Bai taɓa ganin dala ba a rayuwarsa. Sai ya ce menene wani? Ya ce dala ce. Ce ani ban santa ba. To ya za a yi ba canji? Ya ce je ka jira da Allah ya baka ka kawo. Wannan kafiri sai abin ya bashi sha'awa. Bai san mai kuɗi ba ne bi ma'anar kalima.
Kullum in zai shiga sai ya ce mai, "Yalla bai, ga kankana." Shi kuma ya ta ansan kankana, bai biya na farko ba, kuma yana karɓa. Shi kuma kawai ba ruwan shi, ya dai san ya fi ƙarfin abin. Bai da gida, bai da mota, bai da jali, bai da komai. Sai ranar da ya gama zaman shi a Najeriya zai tafi, sai ya zo zai ba shi kuɗin shi. Sai ya ce, "Kai, meye burinka a duniya?" Ya ce, "Ni ban da buri kamar in je Maka." Shi ba musulmi ba ne. To ya ake yi? Ya ce, "Ban sani ba." Ya nemi wanda masana. Ya ce, "To ai sai an yi passport." Ya ba da kuɗi aka yi mai passport. Nawa ne kuɗin zuwa aikin hajji? Ya ce kaza. Ya ce, "Na biya mai." Yana biya mai, sai ya je ya gaya ma iyayen shi. To su a ɗabi'arsu ba daidai ba ne ba ka da gidan kanka kuma ka je haji. Su haka Yarbawa suke, suna ganin abin step by step ne. Ya kamata a ce kana da gidan kanka sannan me ka je aikin haji. Yanzu ya gaya ma mahaifiyar shi, mahaifiyar ta ce a tafi ba zai yiwu ba, kana gidan haya ka tafi Makka ba zai yiwu ba. Sai ya gaya ma wannan bawan Allah, ya ce, "To kai haƙuri, na gode, amma dai ga abin da aka ce." Ta baka da gida? Ya ce, "To an sai maka." Shikenan. Ga gida ga Makka. Aka tafi Makka, aka dawo. Yana dawowa aka ce za su dawo jirgi kaza. Ya ga to ai bai dace a ce ga gida ga Maka kun ba mota ba. Ranar da zai dawo sai ya aika da mota iyafas, aka ɗauko shi da mota aka kai shi gida, kuma aka buɗe mai katon shago da buɗe kama sana'a. Kaga sidqun niyya kenan. Ya gamsu Allah zai iya yi. Duk wanda ya gasgata Allah, Allah zai gasgata shi. Amma idan ka ce bari in tsokana, bari in gwada, to ba a tsokanan Allah, ba a gwada Allah. Kawai an gaya ma ka yadda, kuma ka fahimci idan aka ce in kai addu'a Allah zai karɓa, ba fa dole ba ne ka roƙi Allah abu ya baka wannan abin sannan ka ce an karɓa maka. Za ka iya cewa, "Ya Allah, ka bani sabuwar mota." A ilimin Allah in ya baka sabuwar motar, za ka yi hatsari da motar, za ka karye a kwankwaso, spinal cord ɗinka zai tsinke, a kashe miliyan 10 baka warke ba. Sai yanzu sai ka farka kai wannan zikirin, sai ka ce, "Ya Allah, sabuwar mota." Sai Allah ya ce, "Na karɓa." An fasa baka motar kuma an fasa karyewar. Ba mota kuma ba karewa. Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? To mu ji Allah ya baka mota ka karya a kwankwaso, za ka tuka motar? Ƙarshen ta ma sai da ita za ka yi ka nemi magani. Da haka aka ce ga wani zikiri in kai Allah zai karɓa, kawai ka yadda, ko ka gani ko baka gani ba. Allah uwa uba kuma sai an je tashi alkiyama sai Allah ya cika maka ladan ya baka. Allah ka cika mana ladan mu. Da haka wannan zikiri annabi ya ce duk wanda ya yi shi ya roki Allah, Allah zai karɓa mai. Mu maimaita: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر.
الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر.
ولا حول ولا قوة إلا بالله.
ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Annabi ya ce in kai wannan ka ce Allah ka gafarta mun, zai gafarta maka. In ka ce Allah ka bani dukiya, zai baka dukiya. In ka ce Allah ka yaye mu matsaloli, zai yaye maka matsaloli. Fa inda a thumma qala, ya ce Allahumma ghfir li, Allah ka gafarta mun, aw da ko ya addu'a, ustujiba lahu, za a karɓa mai. Fa in tawadda, in ko ya daure yayi alwala, wa salla, ya tashi yayi salla, qubilat salatuhu, Allah zai karɓi sallar shi. Allah ka taimake mu. Jama'a, idan wanda ya muku nauyi, ga wani zikiri mai sauƙi, kanzun min kunuzul janna, shine yawan faɗin la haula wala quwwata illa billah. Ka yawaita faɗin wannan, kun ba sai ka sa carbi ba, ba sai ka irga ba. An tashi daga yamo motar zaka tafi gida, to wannan kiɗan da kake sawa a rediyo kashe shi, duk wani abu bashi, kai ta yi la haula wala quwwata illa billah. Kana yi kana halarto da ma'anarsa. Me ma'anar la haula? Banda wata dubara, wala quwwata, banda wani ƙarfi, illa billahi, sai inda Allah kai da ni. Yanzu ka yi saranda ko baka yi ba?
Ka sallama ko baka yi ba, Allah zai maka. Ku yawaita wannan. Annabi ya kira shi da kanzu min kunuzil janna, taska ce cikin taskokin aljanna. Allah ka datar da mu. Wannan yana nuna mana falalar wannan zikiri idan an farka. Sannan yana nuna mana dukkanin tsukan godiya ya tabbata ga Allah, kuma dole ne mu dinga kaɗaita Allah shi kaɗai, mu kore ma Allah shirka. Sannan ni'imomin Allah suna da yawa, falalar Allah suna da yawa. Allah ka datar da mu. Falala ta ƙarshe wanda mai sallar dare yake samu ita ce falala ta 20. Mala ya ce la tahzan ya man fataka qiyamal layli, kar kai bakin ciki kai da ka saba sallar dare wata rana ta subuce maka. Kun sai da gobe sai Allah, haka ne ko ba haka ba? Kullum kakan tashi kai nafila, ran nan da ka kwanta sai bacci ya kwashe ka. In dai ya zama ɗabi'arka kullum kana yi, to ko baka yi ba kar yi bakin ciki. Allah yana da kirki, Allah yana da karamci, Allah zai cika maka abin da ya saba baka. Rawa Muslim an Umar Ibn al-Khattab qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man nama an hizbihi aw an shay'in minhu faqara'ahu fima bayna salati al-fajr wa salati adh-dhuhri kutiba lahu ka'annama qara'ahu min al-layl sallallahu alaihi wasallam. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Umar dan Khattab, Allah ya kare da gare shi, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nama an hizbihi, wanda bacci ya kwashe shi bai samu yayi izibin da ya saba ba. Akwai wanda yake yin izifi ɗaya, akwai wanda yake yin izifi 5, akwai mai awa 1. Kuna ganewa? Akwai wanda tabaraka yake karantawa in zai kwanta. Ka saba ran nan kana kwantawa kawai sai ka bingire. Ka so lokacin bacci ya bacci, kana cikin cin abinci kawai sai ka kama bacci, ana hira da kai sai bacci ya kwashe ka. To ka saba yin wani aiki na alkhairi, sai bacci ya kwashe ka baka yi ba. Aw an shay'in minhu, ko kuma wani ɓangare na abin da ka saba yi, kila sallah ko karatun alqur'ani, kana yin izifi 10 yau sai kai 2, 8 ya subuce maka, ko kai 5 ka kasa kai 5. Faqarahu fi ma baina salatil fajr, sai ka karanta abin da ka saba karantawa cikin dare tsakanin sallar asubahi wa salati zuhri da sallar azhar, kutiba lahu ka annama qara'ahu min al-layli, za a rubuta maka lada kaman ka karanta da daddare. Jama'a, ibadar dare ta fi ta rana falala, domin ibadar dare ta fi kusa da ikhlas, ta fi kusa da ikhlas. Yanzu idan ka kana karatu da rana, akwai yiwuwar a ganka, kuma ba sa ka ci ba shedan zai iya shiga. Amma da daddare ba wanda ya san kana yi, zakai sai Allah. To za a baka ladar kayi abin nan da daddare. Kuna ganewa? Amma wannan ana nufin wanda ya zama mishi ɗabi'a. To ba wai bacci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya saba yin aikin alkhairi sai bacci ya kwashe shi, ko tafiya ta kama shi, ko rashin lafiya ya samai, to Allah zai ba shi ladan ibadar da yake yi yana lafiyayye kuma yana zaman gida. Yanzu ba duk ranar Talata muke karatun nan ba? Haka ne ko ba haka ba? Ka saba duk Talata sai ka zo ka yi magariba a masallacin nan, sai ka zauna an yi karatu, sai an isha'i da kai. Tsakanin magaribar da kai da karatun nan da sallar isha'i, wala sai ka samu lada miliyan 1. Annabi ya ce idan ka yi sallah ka zauna inda ka yi sallah, Allah zai turke wani mala'ika yana maka addu'a, yana cewa Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma tub alaihi. Allah ka gafarta mai, Allah ka yi mai rahama, Allah ka anshi tubansa. Nimar Allah, rahamar Allah ta lulluɓe ka, mala'iku su kewaye ka, a ɗauki sunanka a kai shi gurin Allah kuma ya gafarta maka. Wannan in lada ne, lada nawa ka samu? Daga gida zuwa nan duk tako an baka lada.
Yanzu duk wanda ya zo karatun nan fa, ba fa kwaltan nan ka taka fa, fuffuken mala'ika kake takawa. Annabi ya ce idan bawa ya fito neman ilimi, mala'iku suna shimfiɗa fuffukensu saboda tsabar yadda da abin da yake. To sai yau tafiya ta kama ka tafi Legas ko Kano ko Sokoto ko wani gari, da kana garin da ka yi mai. To rashin kasancewar kana gari, duk ladar da ake bayarwa sai an baka. Kai rashin lafiya wata 6 kana kwance baka zuwa masallaci, duk lokacin sallah za a baka lada, amma da sharaɗin in ka saba yi. Amma idan kana a sha ruwan tsuntsaye, ran da ka ga dama ka zo, ran da baka ga dama ba ka zo fa, to za ka samu lada ne ranar da ka zo. Amma wanda kullum abin bai subuce mai, za a bashi wannan ladan. Kaga ne yana nuna maka yalwar ni'imar Allah da fallar Allah. Allah ka datar da mu. Mala ya ce wa dalilu ma rawahu Muslim an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala. Tanbihun, akwai tanbihun anaku kuma, man fatahu qiyamal layli, malam ya ce duk wanda tsayuwar dare ta subuce masa, falisallihi min ad-duha shaf'an, to kai wannan sallar a lokacin walha amma a shafa'i. Fa in kana yuqimu bi thalathi raka'ati, duk mutumin bi khamsin, to ni nawan sai ya ce bi thalathin. Idan a ɗabi'ar ka kullun da daddare kana yin raka'a uku shafa'i da wutiri, sallahunna min ad-duha arba'an, to idan da rana ne sai kai raka'a huɗu, tunda ba yin wutiri da rana. Wa in kana yuqimu bi khamsi raka'ati, amma idan raka'a biyar kake yi, sallahunna sittan, to idan da rana ne sai kai raka'a shida. Wa hakaza, haka nan dai lissafin yake. Idan kana yin bakwai ne sai kai nawa? Idan tara kake yi sai kai nawa? Idan 11 kake yi sai kai nawa? Idan ɗaya kake yi sai kai nawa? Shikenan. An gane? Wani daga cikin dalilin da isa wasu malamai suke cewa ana rama wuce da sharaɗin in baka yi ba sai ka rama da rana, amma ba wai normal wucirin za ka yi ba. Idan uku ne sai ka mai da shi nawa? Hudu. An gane bayanin na malam ko? Wannan kuma shi ne yake ƙara kwaɗaitar da muka yi ƙoƙari ka saba wani aikin alkhairi, ka yi ƙoƙari ka saba wani aikin alkhairi. Kuma in zai yi kai saba wani aikin alkhairi da wanda duk duniya ba wanda ya san kana yi sai Allah. Tsakani da Allah, mafi yawancin ibada mu kowa ya sani, mafi yawancin ibadunmu duk an sani. Kuma wallahi mafi yawan abin da ke kai mutum aljanna ibada ce ta ɓoye. Yanzu mafi yawancin mu muna azumin Litin da Alhamis, ana ganewa ko ba ganewa? Mutum da yana azumin magariba ne, oh, ina mai dabino, kai ina ka samun dabino, ko ka faɗa ko baka faɗa ba an gane me kai, azumi kai. To kai ƙoƙari in zai yi kai ibada ba a san kana yi ba. Zama ga wani maraya kana ɗaukar nauyin shi ba wanda ya sani, ga wani masallaci kana hidimin masallacin ba wanda ya sani, ga wata tsohuwa, wasu ayyuka na alkhairi. Ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari kai makanka wannan training ɗin. Ga wani aikin alkhairi ko matarka bata san kana yi ba. Mun taɓa zuwa da awa Plateau nan Jos, sai ana hiran malamai da ayyukan da'a. Sai wani malami a Kano sai ya ce Allah ya ji kan Malam Jafar, Allah ya gafarta mu. Irin malaman nan ne masu zuwa wa'azin maguzawa. Duk lokacin da zai tafi, idan Malam Jafar ya samu labari za a tafi wa'azin maguzawa, sai ya kira ɗan shi, sai ya ce Allah je ka gurin malam wani ka kai mai kuɗin nan 50,000, ka ce don Allah ya yi haƙuri, Bashin da na ansa saura 10,000 ko saura 20,000. Shi a gurin yaro in ya kai wannan kuɗin, wasu kuɗi ya kai? Amma shi mai da'awar ya san gudunmuwar Malam Jafar ne fi sabilillah. Ɗan shi ma bai yadda ya san yana aikin da'a ba. A lokacin da kai in ka ji ka ce malam ya ce ga 50,000, a yi haƙuri saura 20,000, shi malamai sun cika cin bashin tsiya. Kai kana zargin shi ya ci bashi, shi kuma bashi ya ci ba. Yanzu inda zan tambaye ka da wani ibada Malam Ja'far ya fice, me za ka ce min? Sai ba Alƙur'ani. Shi ya san in dai ta tafsiri ne ba zai tsira daga shaidan ba. Domin wani lokaci in yana karatu sai ka ji an yi kabbara, wannan kabbara ƙarfafa mai gwiwa za ta yi ko kashe mai gwiwa? To kaga wannan ƙarfafa gwiwar, wallahi in baka yi taka tsan ba sai shaidan ya shiga. Ku je ku saurari tafsirin shi na Suratul Nisa'i da ya zo yana raban gado, yusikumullahu fi auladikum, ya bayani, ya bayani akan raban gado, ya shiga nan ya fita can, ya ce kun gane? Suka ce na'am. Ya ce wallahi ba ku gane ba. Ya ce da kun gane da kun yi kabbara. Sai aka Allahu akbar. Ɗabi'a ce ta mai wa'azi, in aka yi kabbara zai ɗan ji ƙarfi. To in ba ka da cikakken ikhlasi, ladanka ya ƙare a kabbara. To amma abin da daman baka yi dan a yi maka kabbara ba, ka fi samun ladan shi. Kuna gane wannan? Ku yi ƙoƙari ku samu wani aikin da'a, ba wanda ya san kuna yi sai Allah. Allah ka azurta mu da ikhlasi. Wannan hadisin sai ma ya ce wa dalilu ma rawahu Muslim, dalili abin da Imam Muslim ya rawaito an Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya kare yadda gare ta, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama kana ya kasance idza fatathu salatun min al-layli, idan wani abu ya subuce mishi a sallar shi ta dare, min waja'in, sanadiyar rashin lafiya, aw gairihi, ko wani dalili, kila gajiya ko makamantan wannan, salla minan nahari fintai asharata raka'atan, da rana sai annabi ya raka'a 12. Yanzu da aka ce annabi yana raka'a 12 da rana, ya nuna da daddare nawa yake yi? Dama ya tabbata na Aisha ce annabi bai cika wuce raka'a 11 ba a cikin Ramadana ko wajen Ramadana. Rawan Nasa'i wa sahahu al-Albani an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ma min mri'in takunu lahu salatun bilaylin faghalabahu alaiha nawmun illa kataba Allahu lahu ajra salatihi wa kana nawmuhu sadaqatan alayhi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam an-Nasa'i ya rawaito hadisi, Sheikh al-Albani ya inganta, daga Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min mri'in, babu wani mutum, takunu lahu salatun bilailin, wanda yake da ɗabi'ar sallar dare, fa ghalabahu alaiha nawmun, wata rana sai bacci ya kwashe shi. Kana so kai shafa'i da wuturi, kana so ka gana da Allah, sai bacci ya kwashe ka. Illa kataballahu lahu ajra salatihi, face Allah ya rubuta mishi ladan sallarsa. Kun gane? Kana raka'a 11 sai bacci ya kwashe ka, shikenan. Daman kana idan Allah ya baka me zai baka abinka. Kai Allah akwai kirki, ba wanda ya kai Allah kirki. Yanzu kai ne kake da ɗan ga aiki, kun san ɗan ga aiki ko? Lebura, kullum yana zuwa gona tun safari yamma, kullum 5,000. Ran nan sai bacci ya kwashe shi, sai ya zo da yamma, ce ya ka je gona? A yi Alhaji yau ban samu na je. Me ya faru? Bacci. To me ka zo yi? Ce na zo ka sallame ni. Yaya za ka sallame shi? Me yasa? Saboda bai aiki ba ko? To kai kenan dan adam. Shi Allah ba haka yake ba. Ba da yana yi ba, to zai biya shi yayi yanda ya saba. Wannan kuma nake son yi tambihi ga malaman makaranta. Wani tsari ne na bature wai no work, wannan yahudanci ne. Malamin makaranta ne yana koyarwa, Yanzu ba ana hutun boko ba? Za a hutun wata 1, wata 2, wata 3. Mafi yawancin private school ba sa biya. To in dai kun anshi kuɗi, ya kamata ku biya. Kuma an biyan da kai ba zai sa ka yi tsiya ba, sai dai ka yi arziki. Allahumma sai dai in dama can kuɗin makarantar da ƙyar ke kai tam, to ka kana da uzuri. Shi Allah ko baka yi aiki ba, in ka saba zai biya ka. Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ya saba sallar dare, bacci ya kwashe shi, Allah zai ba shi ladan sallar shi. Wa kana nawmuhu sadaqatan alaihi, baccin da yayi za a ba shi ladan sadaka, ma'ana ya ci bulus, ga lada ga la'ada, ga hutu ga lada. Ba dai ka saba yin aiki alkhairi ba, Allah zai biya ka. Rawan Nasa'i wa sahul Albani an Abi Dadda'i. To ni na sai ya ce rawan Nasa'i ko Ibnu Khuzaima ne, an Abi Dadda'i radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce man ata firashahu, wanda ya je shimfidarsa, gadansa, gurin kwancin shi, wa huwa yanwi an yaquma yusalli min al-layli, yana da niyyar ya sallar dare, fa ghalabatu aynahu aynuhu, fa ghalabatu aynuhu, sai idan shi ya rinjaye shi. Me yake nufi da idan shi ya rinjaye shi? Bacci ya kwashe shi, hatta yusbiha, bai farka ba sai da garin Allah ya waye. Kutiba lahu ma nawa, za a bashi ladan abin da ya niyya. Kai niyyar zaka tashi kai raka 11, sai bacci ya kwashe ka, za a baka ladan kai raka'a nawa? Kai niyyar zaka yi raka'a 10, za a baka ladan nawa? Kai niyyar zaka yi raka'a 3, za a baka ladan raka'a nawa? Wa kana nawmuhu sadaqatan alayhi min rabbih, wannan baccin da kai za ta mota sadaka, ƙarin lada, bulus ne daga gurin Ubangijinka. Ya nuna yadda Allah ta'ala yake da karamci, yadda Allah ta'ala yake da kirki, yadda Allah ta'ala yake da ainihin wato baya manta alkhairi. Allah ka datar da mu. Wannan hadisi zai nuna mana girman karamcin Allah, falalar sallar dare. Kuma hadisin yana nuna mana duk wanda ya saba yin wani abin arziki da daddare, sallah ne ko karatun Alkur'ani, idan bai samu yayi ba, babu laifi yayi da rana. Sa'annan babu laifi ka rama nafila. Ka rama mene? Nafila. Sa'annan yana nuna mana wato ya kamata ka kowane musulmi ya zama yana da manufa ta alkhairi. Duk lokacin da ka zama kana da manufa ta alkhairi, Allah zai baka lada wannan alkhairi. To ma akasa wannan, mutum ne niyyar in dare yayi zai tashi ya je gidan karuwai, sai bacci ya kwashe shi. Yaya ya kuka yi shiru? Eh, in aka yi kiyasi don can za a bashi. Inda kai niyyar aiki alheri baka samu damar yin alheri ba, ka baka lada. Haka ne kai niyyar tsiya baka sami yin tsiyar ba, za a baka lada. Kada wani ya ce to annabi ai manzo Allah ya ce wanda ya niyyar yin laifi bai aikata ba za a bashi lada ɗaya. A'a, ana nufin ya niyyar yayi laifin sai ya fasa, to za a baka lada. A ya niyyar yayi laifi sai bai samu daman yin laifin ba, sai an baya zunubi. Mutum ne ya ga mashin yana daku ya sace mashin ɗin, sai da ya bari an yi sallah, ana sallah an yi sujjada, ya lallaba, yana lallaba, yana zuwa gurin sai ga ɗan sanda da bindiga. Ashe duk da ake sallah ga wani jami'in tsaro can da bindigar shi, yana yin haka zai taba mashin, sai ga ɗan sanda, sai ga wata buta, sai ya rufe ya ɗauki buta. Wallahi sai an rubuta mai ladan ɓarawo, zunubin ɓarawo. Domin ba wai ya bar satan ba ne don Allah, a'a, ya bari ne don bai samu dama ba.
Ma'ana da ya samu dama fa. Allah ka tsare mu. Zan masu kyakkyawan manufa, mu zan masu kyakkyawan niyya. Allah ta'ala ka datar da mu, ka gafarta mana zunubanmu, ka yafe mana, ka sa duka mu yan aljanna ne. Mun yi dogon karatu akan sallar dare. Allah ka azurta mu da yin sallar dare. Allah ka raba mu da nauyin bacci da mugun bacci, ka gafarta mana, ka sa duka mu yan aljanna ne. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.